Karasha da Faransa, malikal mulki ya kaɗaita cikin mulkinsa. Duk lamarin da zan yi sai na saka sunansa. Ba ni kiɗa fiya na sa sauti sabusa, Nasir fiya na sai ton oto in kusa. Elbashi yanzu yanzu in fara da ka da casa, a kuma yi bakin magana na gidan masu isa. Sai ya da ƙara kusanta min da nesa kusa. In ziga rabbana ina ma duniyar ya tasa, in ce ya kaɗaita ya isa an mulkinsa. Kowane mai rai ya rayu ne da yardarsa, duk shegen da ke hauka kai kan bansa. Da kaso yanzu yanzu sai ka kashe ɗan iska, ba wani mai mulki da za ya ja da mulkinsa, ko ɗan waye ko wane ne babansa. Sarkin da ya kashe Fir'auna shi da tawagarsa, ya kashe Hamana da Ƙaruna da ayarinsa, ya kashe Lamaruzi ya sa shi cikin wutarsa. Ina Abu Jahil ne da shi da jama'arsa? Ina Abu Lahabi yayi yayi ya kasa? Ina Ubayyu, ina Walidu sun kasa. Wane shege ya ja da annabin mu dan ubansa, yayi nasara kowaye ku faɗin sunansa. Nai zagi a inda zagi iya halatta, nai zagi a inda lada za a rubuta. Da mu da shi kowaye shege ka fasa, sai mun sara kansa kowaye ya ci kasa. Wanda ya ce mu bar shi sai ya sha da kafarsa. Wallahi daga yau mun fara ɗaukar fansa. Wai musulmai na rasa inna ma kuka dosa, da an ce muminai sai in ji kun amsa. Da za a yi yar tinke gaba ɗaya mun kwafsa, da an ce annabi ku ce raina fansarsa. Duk wanda bai ta annabi kowaye mu guje sa, ba ma san ƙarya kuma ba ma san wasa. Ina samari yan gane kashe ni matasa, an taɓa shugabanmu wani mataki kuka ɗauka? An yi a can ƙasar da can ƙasar da ƙasar ka, an taɓa shugaba mai kace da bakinka? In ba kai da baki ba mai kai da hannunka, in ba kai da hannu ba mai kai da jikinka, in ba kai da jiki ba mai kai da kuɗinka. Iso nawa kai shiga ɗaki ka kulle kanka, ka dinga kuka ba wani mai lallashinka, idan jin damuwa an taɓa maka 'yancinka. In ba kai ko ɗaya ba wofi mata fika, tun da rai da jikinka baka baiwa shugaba ba. Yayi ta kansa duniya ba mu zo zama ba, an taɓa shugaba kowa yayi ɗari ɗari. Kowane lokaci kiyama na iya tashi, tun da jiki da ranmu ba mu baiwa shugaba ba. Ka manta da wanda shi ya zamo magatanka, ya yi maka sitira da 'ya'ya jikokinka, ya taimaki kakanni da duk iyayenka. Kuna cikin kafirci ya zo ya muku wanka, ba dan shi ba da yanzu kuna kan shirka. Ba ya bari a cuce ka zalunce ka, an zage shi an doke shi domin mu, an zubar da jininsa ya haƙura domin mu. An sha kwana a gidansa da yunwa don mu, ya yi hijira ya bar garinsa a domin mu. In zai addu'a sai ya saka sunanmu, kuran da zai wa Fatima ya kira sunanmu. Amma mu mai kai masa ne yan uwanmu. Kar da manta dai Allah na kallon mu, komai na zuwa kan kunnen shugabanmu. Da abin da ya ce mu bari san ba mu daina ba, sallar ma mafi yawa bayi muke yi ba, azumin ma mafi yawa bayi muke yi ba, zakkar ma mafi yawa bayi muke yi ba, hajjin ma mafi yawa bayi muke yi ba. Duk wasu manyan sabo san ba mu daina ba, mun ɗau girman kai mun ɗorawa kanmu, sai cin amana da hassadar junanmu. Ba tausayi da jin kai sama a tsakaninmu, Allah ya yi shiru ne duk ya ƙyale mu, domin shugabanmu wallahi ya bar mu. To yanzu shugaban ma sama an ƙyale shi, girman da ya dace a bashi ba a bashi, an danne girma da mukamin 'ya'yan shi. Dama yanzu sharifi ba a kallon shi, da an gaji kan shi sai kaga an kore shi, ko kuma hantara a ko ta nasabar shi. Yanzu sahabi ma ba a ganin girman shi, baka ankara ba sai ka ji wani ya zage shi. Dama tabi'i wali ba zancen shi, to ba su ba mai gidansu ma an bar shi. To yau gashi shugaban ma an zage Kai abun haushi, ikaba a cikin mu ma an gaza mai kare shi. Mun gaza ba da lokacin mu domin shi, balle ba da rayukan mu dan kare shi. Da mun yotin ziri sai ku kama lallashi, wai ku hankali ba kwa san tashi. Wallahi azimu mun ɗau wani alwashi, sare kan maki rasulu san ba fashi. To ku sani ku je mu san ba ma ƙyale shi, tun da rai da jikin mu tuntuna mu mun bashi. Kowa ya taɓa shugaba gaba mu ba zai sha.